Baba Suda, Sarkin Labari.
Fitacciyar ‘yar wasan Hausar nan Fati Muhammad da ta yi shura a baya lokacin tana sharafinta tauraruwar tana haskawa. To, a yanzu dai wani ya ce mata wai jifanta ake yi.
Yake ce da ni, "Yar uwa, gaskiya kina cikin wani hali dan ana yawan jifan ki, kin san ba za ki zauna haka ba." Na ce mishi to.
Tabɗijan, to fa an ba ta wani rubutu da ‘yan abubuwa an kuma gindaya mata sharɗa da ƙa'idoji ta kuma bi.
Duk abin da ya ce dai na yi, na yi kuma a ranar. Bayan na yi sai hankali na ya gushe.
To daga baya dai mai faruwar ta faru, kuma yanzu ya ake ciki. Ita kuwa Hassana ɗaya daga cikin kyawawan tagwayen nan na garin Gano da a baya muka ba ku labarin ta sha guba a kan soyayyar wani saurayinta ɗan Ganan. To a yanzu dai bayan doguwar turka-turka an yadda za a ɗaura musu aure, amma sai dai waliyinta ya sa sharaɗi.
Sai ne musu jawabin cewar ba aura za su sake ta ba, dan yi ƙaramar bazawara ƙwaran yi babban budurwa.
To sun dai ce sun yarda, amma wai a ɗaura auren bashi ta kuma zauna a gidansu har sai an rantsar da sabuwar gwamnati.
Suka ce da ni na ya haƙuri in ɗaura auren ajalan bashi ba lakadan ba, in bar yarinya a gidana zuwa tsawon a rantsar da gwamna.
To majiya aka ƙare, a hannu guda kuma wani mai yawo da ɗan ciki da jallabiya yana leƙa gidajen matan aure da wajen kwanciyar ‘yan mata wai ko sun yi kwanciyar tsakar gida da bai ji bari ba ya fita ofireshin ajiya.
Eh, mun tashe shi ya fi sau nawa kwarto yana shigo mana cikin gidan mamanmu, ɗakin babanmu.
To tun da ya ƙi ji ya fita ofireshin ɗin dai addu'ar Baba Suda ta kama shi ya shiga hannu.
Sunana Usman, ɗan kwana shida ne ni.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wadda za mu fara yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo na jagorantar zaman gaggawa na Majalisar Zartarwa ta ƙasa, sai dai kawo yanzu babu cikakken ƙarin bayani kan dalilin zaman na gaggawa da Osinbajo ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Zaman gaggawa na zuwa ne kwanaki 14 kafin rantsar da sabon shugaban ƙasar a ranar 29 ga watan Mayun nan da muke ciki. Hukumar kula da wutar lantarki ta haramta karɓar kuɗaɗen hannu waɗanda ake yankewa wuta. Ta ce lissafin kuɗi zai riƙa tafiya ne kawai a lokacin da ba a yankewa mutum wuta ba. Hukumar ta kuma buƙaci al'umma da su riƙa biyan kuɗaɗe cikin kwana 12 da karɓar takardar biyan kuɗi. Babban jami'i a ma'aikatar muhalli da ke nan Kano, Malam Ashir Ahmad Musa, ya ce ƙananan yara da ke sana'ar zubar da shara na tattare da hatsarin kamuwa da cututtuka da suka haɗar da typhoid, tetanus da cutar sukari da cututtukan fata da kwalara tare da jinya mai tsanani da sauransu. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da aka samu yawaitar ƙananan yara da ke sana'ar zubar da shara a wasu daga cikin unguwanni da ke nan Kano. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Adamu Sani ɗan fage da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda ɓata gari iri daban-daban suke hana al'umma kwanciyar tsakar gida su sha iskar Ubangiji a kyauta.
Sakon farko cewa yake yi, "Salam Baba Suda kenan, amma maza masu shiga gidan mutane sun ji kunya," in ji saƙon Zainab Umar Fike.
'Yan mata sai a kiyaye kwanciyar waje saboda gudun ɓacin rana. Daga Fatima 'yar mutan Rano. Asalan Baba Suda, masu tsallaka gidajen jama'a dalilin shigowar zafi, Allah ya ci gaba da tona muku asiri. Sako daga Sagir Saga 'yar gaya. Shi kwa saƙon Sammani Ilyasu ɗan shayi cewa yake yi, haba fataken dare, yanayin zafi ku ce ba za a fito waje a sha iska ba. Salam Baba Suda, masu hana mata shan iska, Allah ya shirye ku. Sako daga Aisha Abdurrahman Talatar Jido.
To kafin dai mu gangara zuwa jigon rahotannin namu na yau, bari mu karkare jigon jiyan. Domin dai wani mai yawo da ɗan cikin da jallabiyar yana leƙa gidajen matan aure da kuma gurin kwanciyar ‘'yan matan, wai ko sun yi kwanciyar tsakar gidan da bai ji barin baya fita ofireshin ajiya.
Eh, jiya da dare. Kwarto yana shigo mana cikin gidan mamanmu. Ɗakin babanmu. Mun tashe shi ya fi sau nawa, to Allah ya sa kuma 'yan bijilantun ɗin uwa uku sun kama shi.
To, ai dama an ce duk wanda ya ƙi jin bari to kuwa la shakka zai ji ana yi masa woho. Don haka yanzu gashi tun da ya ƙi jin barin ya fita ofireshin ɗin, gashi nan addu'ar Baba Suda ta kama shi ya shiga hannu. Kuma kai da ganin sa kasan sai da ya shirya ma sannan ya fita zai yi mugunta. Domin har ya riga ya kimtsa ya gama shiryawa aka kama. Saboda dama wai tun da ya san zai fita ofireshin ɗin sai da ya sha duk abin da ya kamata a ce ya sha ya shirya.
Eh, na sha tablet bana akai amma.
To.
A cikin soɓo. Sunana Usman.
Ɗan ina ne kai?
Ɗan kwana shida ne ni.
To tsakaninka da Allah mai ka aikata aka kawo ka nan?
Kwartanci.
Ina ka shiga?
Cikin gida.
Karfe nawa ka shiga cikin gidan?
Karfe 4 na asuba.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa kwamandan Adamu Abubakar Fiya-Fiya ya ce ba za su bar shi ba, za su ɗau mataki na gaba. To gani ga wane dai an ce ya ishiwa na tsoron Allah, dan ba za mu fasa addu'ar tonan asirin kwartaye ba. Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun gudunmawar al'umma ne wajen gyaran tarbiyya, musamman mata matasa maza da mata. A lokacin da suke kan ganiyarsu suke shan sharafinsu a unguwa ana kallon su babu wanda zai tsawatar musu. Sai kuma bayan sun yi nisan da babu jin kira sai kuma a ringa jifansu da kalmomi iri-iri. Idan mace ce ai ta nuna ta da baki ana ce mata wance wai bin maza take yi, idan kuma namiji ne a ce masa ɗan shaye-shaye ko kuma mai ɗauke-ɗauke, ko ma a kira shi da duk guda biyun. Bayan kuma idan abin ya ƙamari ‘ya'yansu ne za su fara koyar shaye-shayen da ɗauke-ɗauken, kuma a gidajensu za a fara. Haka ita ma waccan mai bin mazan ‘ya'yansu ne dai za su fara sansana su faɗa sabgar. Kaga an gudu ba a tsira ba kenan, don haka muka fara da jin ra'ayoyin al'umma kowace irin gudunmawa suke bayarwa wajen gyaran tarbiyyar.
Wannan abubuwan ina zuwa in tunkari yaro in gaya masa gaskiya, duk abin da ya zo kuma zan gaya masa.
Wai ba kwa samun wani ƙalubale kuma daga gurin iyayen nasu ko kuma daga gurin takadiran cikinsu su yi muku raddi?
Wallahi muna samu, amma darewa a kwana a tashi kuma yaro sai gane in ya girma ya hankali kuma sai ka zanto shi ne baya da wani masoyi saboda kai.
Haka za ka ga wani yaro ya yi laifi, maƙocinsa ya yi mishi faɗa, amma iyayen shi ba su so hakan ba.
To wata uwar gida dai da ta tsinci kanta a cikin irin wannan al'umma da ke da irin wannan matsala. Ta aiki wani matashi ya siyo mata magi, ƙarshe sai ya siyo mata ɗaurin tabar wiwi.
Don kwanaki da babarmu ta bawa yaro ya siyo mata magi, sai gashi an bashi ƙullin wiwi, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ta biyo shi da yake shi wanda ya sai abin fitacce ne, an san shi, zuwa ce ta bashi da yawa ya ce wane ne bashi, ta damar da abarsa ta ce ba ta kuɗin ta kawai.
To rahoton ‘yar manuniyar ta shafar kaɗin ne shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma da yake Mun fara da wallafa shi a Facebook, sai babban jakada Ahmad Garzali Yakubu ya leƙa mana shafin.
Akan wannan maudu'i, Baba Suda ya yi tsokaci, ya ce gudunmuwar al'umma wajen gyaran tarbiyyar matasa. Shin al'umma suna bayar da gudunmuwa ne ko kuma dai zaman majalisa su yi ta faɗin laifukan matasan shine suka sanya gaba? Fara da ra'ayin Binta Abdullahi, ta ce ai yanzu ma kowa tashi ta ishe shi, wallahi majalisar ma a time zaka leko zaka ga kowa mafita yake nema a rayuwarsa. Saifullahi Haruna Ali ya ce Baba Suda, gaskiya dai kam wata majalisar za su zauna ne domin su gani su faɗa su ji su faɗa, musamman laifin mutum ma, don wata majalisar tana taka rawar gani wajen lalata tarbiyyar matasan ne. Mu dai fatan mu har kullum shine Allah ya shirya. Mariya M. Aliyu ta ce ai yanzu dai ba wata majalisa unguwanni sai ta sa ido da aibata matasa, sun fa zama su kwashi raba su kare su da zunɗe da nune. Fatan ma Allah ya ji kan magabata. Sagir Hussein Ilyas yake cewa maganar gaskiya zamani ya zo da sabon salo, kowa ta kansa yake. Isiyaku Hamza Gogoro yake cewa hakika ya kamata a haɗa ƙarfi wajen ganin an kawo ƙarshen gurɓacewar tarbiyya musamman ta matasanmu. Hamisu Bala Hamisu Garko yake cewa basu da mu dai wallahi garin Garko sai dai mu ce alhamdulillahi, domin suna yi yanda Allah ya nufe su da yi. Abdulaziz Ismail Idris Ladan yake cewa yawan majalisun gaskiya ba ta gyara suke ba, kawai dai ana zaune ne. Yayin da Abakar Hausawa Kibe ke cewa gaskiya yanzu mutane sun fi mai da hankali wajen lalubo aibin mutum ko gazawarsa ba ganin tarbiyyarsa ba. Allah dai ya sa mu dace. Wasu kenan daga cikin tarin ra'ayoyin masu da kuka kaɗa a wannan maudu'i da Baba Suda ya buɗe a wannan rana. Gare kai Ibrahim Lasuran ɗin.
To madalla da aikin manaja, kuma yanzu sai kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To nan kuma fitacciyar ‘yar wasan Hausar nan ce Fati Muhammad, da ta yi shura a baya lokacin tana sharafinta, tauraruwarta tana haskawa har a cikin fim ɗin Sangama. To a yanzu dai wani ya ce mata wai jifanta ake yi.
Akwai wani mutum da na sani sanadiyar siyasa yake ce da ni, ‘yar uwa, gaskiya kina cikin wani hali, amma zan haɗa ki da wani abokina malami ne sosai zai taimake ki dan ana yawan jifan ki, kin san ba za ki zauna haka ba. Na ce mishi to. Sai ya kira nan abokina shi ya gaya mishi, sunan shi wai Malam Isa, ya gaggaya mishi ga wata ‘yar uwata da Allah ga abin da ke damunta a taimake ta, sai ya ce to.
Tabɗijan, to fa an ba ta wani ruwan rubutu da ‘yan abubuwa, an kuma gindaya mata sharɗa da ƙa'idoji ta kuma bi.
Ya bani umarni ya ce ga yanda zan yi, zan sha, zan yi turare, duk abin da ya ce dai na yi, na yi kuma a ranar. Bayan na yi sai hankali na ya gushe, daga nan shi kuma washe gari sai ya gudan min da motata.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa Fati Muhammad ɗin ta kuma faɗi halin da ake ciki a yanzu.
To yanzu halin da ake ciki, su 'yan sanda sun yi nasarar kama shi wannan Malam Isa wanda aka haɗa baki da shi aka gudan min da motata.
To za dai mu ji ta bakin jami'an tsaron a nan gaba domin jinya ake ciki a kan batun, musamman ma kamun shi wancan mutumi na farko, duba da ta ce sun haɗu ne a harkoki na siyasa. Amma dai kafin nan ta ba da shawara ga ‘yan uwanta ‘yan masana'antar Kannywood ɗin da ma sauran jama'a gaba ɗaya.
Lokaci ɗaya daga ganin mutum su ɗauki yadda su bashi. Yanzu dai ga abin da ya faru da ni. Idan ka ga mutum a rayuwa kar ka sake mishi ko kuma ya ce zai baka wani abu na taimako kai amfani da shi, gaskiya a ƙarshe abin ba zai yi kyau ba. Allah Ubangiji kuma ya kare mu, su kuma masu yi Allah ya tona musu asiri a duk inda suke.
To amin dai Fati. To nan kuma Hassana, ɗaya daga cikin kyawawan ‘yan tagwayen nan na garin Gano da a baya muka ba ku labarin ta sha guba a kan soyayyar wani saurayin ta ɗan ganan ce. Inda a yanzu kuma bayan doguwar tirka-tirka a gaban alƙali tsakanin iyayenta da na saurayin aka ba su damar su je su yi sulhu, su tattauna yadda za a yi a ɗaura musu aure, amma fa sai dai waliyinta ya sa sharaɗi.
Sai ne musu jawabin cewar ba aura za su sake ta ba zuwa wani lokaci ba, dan yi ƙaramar bazawara ƙwaran yi babbar budurwa. Idan har sun san aura za su ba dan girman Allah ba su yi kamu, to rigima da ni bata mutu ba. Idan za su riƙe ta ne bisbilillahi, na ji na amince su kawo min sadaki ₦100,000 in ɗaura musu aure da ita, a ɗan saya mata 'yar katifa da za ta kwanta Da ɗan leda tsakar ɗaki da 'yan tabarman da za a haɗa a kai ta. Mata na su uku sai su kai ta gidan mijinta.
To sun dai ce sun yarda, amma wai to a ɗaura auren bashi ta kuma zauna a gidansu har sai an rantsar da sabuwar gwamnati.
Suka ce da ni na ya haƙuri in ɗaura auren ajalan bashi ba lakadan ba, yau in bar yarinya a gidana zuwa tsawon a rantsar da gwamna. Da na shawarci yan uwana ya suka ce ai ba wannan zai wannan auren bashi, duk lokacin da aka yi rantsuwar gwamna din sai su kawo 100,000 sai a ɗaura musu aure.
Kenan.
Yanzu shine na je kotun da ni da mahaifinta muka tabbatar ba a kawo nan 100,000 ba. Aure dai babu magana sa tunda ba a kawo nan sadaki ba. Kuma ni fata na ni da nake waliyinta, Allah ya raba mana mafi alkhairi.
To jakadan labarin dai mudirakata Alƙasim Muhammad Gano ya yi duk ƙoƙari, amma ɓangaren angon sun ƙi magantuwa, kuma gashi duk sauran abokan angon har sun riga sun ɗinka ankon ɗaurin aure.
Dama ya zo mun a ƙadamin zan yi ɗinki, ko da anko ko babu sai na yi ɗinki har gura.
A kai dai ai na ga kai har wanka kai kace ma a ɗauke ka a hoto ma za ka tafi ɗaurin auren.
Na yi hotuna ma ba ɗaya ba.
To yanzu misali da ka je aka ce ba a ɗaurin auren ya kai shi?
A ni wallahi ba abin da na ji tunda dai ba nawa ba ne.
Amma ai na abokinka ne.
Eh to amma duk abin da ya faru ai shi ya ja. Yanzu ma dai ai kawai an yi wanka an je ne kai ya ce dai abokansa 'yan gidan gona ba su je ba.
Ba ai
To yanzu ma dai waliyin nata ya ce wai ta haƙura da shi ta fasa.
Kuma daga ƙarshe sai na je na gaya yarinyar haka, sai yarinyar ta ce ita ta haƙura ma da ba ta son sa. Allah ya bayyana mata mafi alkhairi.
A yanzu haka kenan. Yanzu dai su dai ka wannan ɗin ango su je kawai su yi kwalliya da kayan da kayan da suka ɗinka kenan.
Sai siya kwalliya da kayansu. Eh, siya kwalliya da kayansu yau shine kawai.
To mu dai ta mu ba ta wuce ta malam ala kyauta, mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labari da hotunan gwanar girki ta ƙasar nan Hilda Baci da ake ta wallafawa a shafukan sada zumunta na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Hilda ta kafa tarihin girki a duniya bayan shafe tsawon sa'o'i 87 da mintuna 50 tana girki a tsaye ba tare da zama ba. Hilda dai 'yar shekaru 27 ce, ta shafe wuni 4 tana girki tun daga ranar Alhamis har zuwa yau Litinin. Domin kafa tarihin take son ta zarta Lata Tondo ta India da ta shiga kundin tarihin bajinta na Guinness World Record. Bajintar da Hilda ta nuna a yanzu ya zarta na Lata, sai dai a hukumance ba a sanar da shiganta wannan kundi ba. A gefe guda shi ma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yaba wa Hilda Baci da ke ƙoƙarin kafa tarihi a matsayin wacce ta fi dadewa tana girki a duniya. Buhari ya ce wannan abin alfahari ne ga ƙasar nan, kuma ya ce kowa ya yaba da jajircewar da Hilda ta yi. A cikin sa'o'in nan ta dafa abinci sama da guda 115. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, kaga wata gwarzuwa, da a ce mata haka za ku kasance ai da mun ji daɗi, a ce mutum ya iya abinci sama da guda 110 wani abu, wannan abu dai to Allah ya baku kuma ku yi mana. Wasu kuma na cewa gaskiya duk kuɗin da za a bani ba zan iya ba, kai yini sama da 4 a tsaye ba tare da zama ba, sannan babu hutawa saboda kawai ka zama wani a duniya, idan ka faɗi kuma ai ba wanda zai zo wurinka. Allah dai ya ba mu yadda za mu. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda hukumar kula da wutar lantarki ta haramta karɓar kuɗaɗe a hannu waɗanda aka yanke wuta. Ta ce lissafin kuɗi zai riƙa tafiya ne kawai a lokacin da ba a yanke wa mutum wuta ba. Hukumar ta kuma buƙaci al'umma da su rinƙa biyan kuɗaɗe cikin kwana 12 da karɓar takardar biyan kuɗi. Shi ma labarin na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa haka ya kamata damun sai mun biya kuɗi a hannu sannan a zo a ce mana ai ba mu biya komai ba, a zo kuma ana fama. Wasu kuma na cewa dan abin da muke biya a bar mana wutan shine yanzu aka hana, to Allah ya kyauta ya kawo sauƙi ya ba mu yadda za mu. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun kowane zango wata 3, bayan ajin ɗalibai kowa da kowa akwai kuma ajin VIP da kuma wanda za a bi ka har gida ko ofis. Akwai ƙwararru kuma zikan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma a yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa A magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar ta Domin English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza, kusa da bankin Taj da ke Zoo Road a nan Kano. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.